Da Allah ya yi masa na ya aji azumi, lam yaqdi anhu siyamu dahri, to ko da a ce azumin shekara yayi ba zai biya masa ba. Addahar yana ɗaukar ma'anar shekara kuma yana ɗaukar ma'anar rayuwa gaba ɗaya. Kenan ko da a ce azumin rayuwa gaba ɗaya ba zai biya wannan azumin da bai yi ba da gangan. Sai dai hadisin da'ifi ne.
Shi a babi na at-tarhib, a wajen tsoratarwa ana kawo wannan hadisin. Domin duk wanda ya aje azumi a ranar Ramadan ba tare da wani uzuri ba, to babu wata ranar da zai iya biya wannan azumi. Domin kowace rana ta Ramadan da azuminta. Kenan in ma zai biya wannan azumin, zai biya shi ne a wajen me? A wajen Ramadan. Akwai wani ini da ya kai daraja kamar inin Ramadan? Babu shi. To kenan wannan hadisin duk da da'ifi ne, amma ma'anan shi tana da kyau. Kenan dai wannan shan kunne ne ga masu aji azumi da ganga. Haddathana Ahmad ibn Hanbal, haddathana Yahya ibn Sa'id an Sufyan, haddathani Habib an Umarata an ibn al-Mutawwis qala, ya ce فلقيت ابن المطوس, سينا حدود ابن المطوس, فحدثني سيباني الأباري عن أبيه دقا ما أيفنس عن أبي هريرة دقا أبو هريرة قال قال النبي صلى الله عليه وسلم، يتي منظان الله ياتي مثل حديث ابن كثير وسليمان، irin hadisin Ibn Kathir da Suleiman, ma'ana shi ma ya bashi labarin irin wancan hadisin da ya gabata. Qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce wa ikhtulifa ala Sufyan wa Shu'bah, an samu saɓani game da Sufyan da Shu'ba, anhuma daga gare su Ibn al-Mutawwis wa Abu al-Mutawwis, game da rawaito hadisi daga Ibn al-Mutawwis da Abu al-Mutawwis. Ma'ana an samu saɓani, anya Sufyan da Shu'ba sun taɓa rawaito hadisi ko sun haɗu da Ibn al-Mutawwis da Abu al-Mutawwis. Shi ma wannan hadisi ne da duka da'ifi. A takaicen uwa masu girma, ba ƙaramin laifi ba ne banza banza mutum ya ƙi ɗaukan azumi babu wani uzuri. Yin haka fanɗare ma Allah Maɗaukakin sarki ne. Allah Maɗaukakin sarki ke cewa shahru Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Falyasumhu amrun ne, wal amru yaqtadi al-wujub. Allah ya ce duk wanda ya halarci watan Ramadan to ya azumce sa. Kenan in kai haka kaman ka saba ma umurnin Allah Maɗaukakin sarki ne, wanda kun babu ta'addancin da ya kai wannan saba ma umarnin Allah Maɗaukakin sarki. Allah ka ba mu ikon yin ƙarhin zuciyoyinmu. Malai ce babu man akala nasiyan, babu mai bayani akan wanda ya ci yana azumi da mantuwa, kana azumi sai ka manta ka ci wani abu. حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا حماد عن أيوب وحبيب وهشام عن محمد بن سيرين عن أبي هريرة، daga Abu Huraira kala ya ce, Ja'a rajulun ila nabi sallallahu alaihi wasallam faqala, wani mutum ya zo wajen ma'aikin Allah sai ya ce, Ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, inni akaltu wa sharibtu, ni na ci kuma na sha, nasiyan ina mai mantuwa, wa ana sa'imun alhali ina da azumi. Faqala, sai manzon Allah ya ce masa, Allahu at'amaka wa saqaka. Allah ne ya ciyar da kai kuma ya shayar da kai. Hadisi ne sahihi, Bukhari da Muslim da Tirmizi da Nasa'i da Ahmad duka sun rawaito wannan hadisin. Wannan hadisi wani mutum ne ya zo ya ce, ya manzo Allah, ina azumi na manta na ci kuma na sha. Sai manzo Allah ya ce, je ka ci gaba da azuminka, Allah ne ya ciyar da kai ya shayar da kai. Rizqun saqahu Allahu ilayka. An gane da kyau ko? Kenan wannan hadisin sai ya nuna ashe duk wanda a cikin mantuwa ya ci ko ya sha to ya ci bulus. An gane ko? Ya ci banza. Sai dai in dambu ne ka ci wannan baka ci banza ba. Misali mutum ne ya shaƙe robar dambu yana azumi, sai bayan ya canye robar dambu sannan ya tuna da yana azumi. Kun ga akwai matsala. Me matsalan? Dambu babu ruwa, ai kun san matsala ne ko? Kenan wanda dambu ya ci bai ci bulus ba. Jayyid. Wannan hadisin kuma dalili ne akan ka'ida da suke cewa la yu'athiru mufsidu sawmi illa bi dhikrin wa ilmin wa irada. Duk abin da aka ce yana lalata azumi, to baya lalata azumi sai in an samu ɗaya daga cikin wannan abubuwa guda uku. An gane da kyau ko? Na farko shine azzikir, ya kasance ka tuna, ma'ana ka san da kana azumi kuma ka ci Ko ka sha ko ka yi jima'i misali. Na biyu shine al-ilm, shine ka san da cewa abun yana lalata azumi. Yana in baka san da cewa abun yana lalata azumi ba kai yi shi, to azumin bai lalace ba. Shine al-ilm kenan, didduhul jahal. Na uku shine irada, ya kasance ka so yin abun ba tilasta maka akai ba. Misali wasu 'yan daba ne za su tare ka, sun san kana azumi, arna, su ce dole sai ka kare azumin nan, su baka abinci ka ci. To ka ci abincin ka kuma ka je ka ci gaba da azumin ka, baka da laifin komai. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. La yu'athiru mufsidu sawmi illa bi dhikrin wa ilmin wa irada. Duk abin da yake lalata azumi to baya lalata azumin sai in mutum yayi da gangan ko kuma cikin jahilci ko kuma me yake da suna, sai in mutum yayi da gangan ko kuma ya san da cewa abun yana kare azumi ko kuma me yake da suna ba tilasta sa akai ba. Malai ce babu ta'khiri qada'i Ramadan. Babu mai bayani akan jinkirta biyan Ramadan. Ma'ana ana biyan mutum bashi na Ramadan sai ya jinkirta sa har sai da watan Sha'ban ya zo. Malai ce haddathana Abdullah bin Maslama Al-Qa'nabi an Malik an Yahya ibn Sa'id an Abi Salama ibn Abdurrahman annahu sami'a Aisha radiyallahu anha. Ya ji Aisha Allah ya dada ita taqulu tana cewa in kana la yakunu alayya as-sawm, tabbas yana kasancewa a kaina azumi min Ramadana na Ramadan, fama astati'u an aqdiyahu, kuma bana iya in biya sa hatta ya'ti sha'banu, har sai sha'ban ya zo. Hadisi ne sahihi, Bukhari da Muslim duka sun rawaito wannan hadisin. Kina wannan hadisin yana nuna babu lahi ashe dan mutum ya jinkirta biyan azumi har zuwa watan sha'ban ya zo, matuƙar wani Ramadan bai zo ba. Babban laihi ne mutum ana biyansa azumin Ramadan bai biya sa ba har wani Ramadan ya zo kun babu wani uzuri. Amma babu laihi da mutum ya jinkirta sa. A wannan hadisin dalili ne akan ka'idar da malamai suke cewa yajuzu fil waqti al muwassa'i ma la yajuzu fil waqti al mudayyaq. Yajuzu fil waqti al muwassa'i ma la yajuzu fil waqti al mudayyaq. Lokuta kala biyu ne na ibada. Akwai alwaqtul muwassi', akwai alwaqtul mudayyiq. Lokaci wanda yake mai yalwa da lokaci takaitacce. Bayan Ramadan ya wuce kana da wata nawa kamin ka biya azumin? Wata nawa? Wata 11. Kenan lokaci ne mai yalwa, babu laihi dan ka bari sai wata na 11 kin ka biya, shine ma'anar wata Sha'ban, tunda lokacin yana da yalwa. Amma misali sallan magariba ce ta wuce ka, baka same ta ba a cikin jam'i, to ya halatta ka jinkirta wannan sallar? Baya halatta, zaka yi ta kai tsaye don saboda mai dan lokacin sallar magariba mudayyiq ne, lokaci ne takaitacce, ita da an yi ta lokacin ta ya wuce. Amma sallar isha'i ce ka zo masallaci sai ka isko har an ƙara sallah, kana da dama ka ce kai bari in shiga harakokina daga baya kamin in kwanta na yi sallar. Kana iya kai haka nan? A? Na'am, kana iya kai. Dan me yasa? Dan lokacin muwassa ne, lokacin yana da yalwa, yana da faɗi. An gane da kyau ko? Shine kenan muhimmancin wannan ka'idar, in ka santa zaka iya kasan abin da ya halatta ka jinkirta da abin da bai halatta ka jinkirta shi ba. Malai ce babu fi man mata wa alaihi siyamun. Babe mai bayani game da wanda ya mutu alhali ana biyansa azumi. Mutum ne ya mutu ana biyansa azumi, to ya za a yi, za a ramka mishi azumin ko kuma a'a? Malai ce haddathana Ahmad ibn Salih haddathana ibn Wahb akhbarani Amr ibn al-Harith an Ubaidillah ibn Abi Ja'far an Muhammad ibn Ja'far ibn Zubair عن عروة عن عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال للي مزا الله ياتي من مات وعليه صيام دون da ya mutu alhali ana biyansa azumi, sama anhu waliyuhu, to majibincinsa zai biya masa wannan azumin. Waye waliyinsa? Su ne magadansa. Qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce hadha fi nadri, wannan hadisin ya shahi azumi na alwashi ne. Wa huwa qawlu Ahmad ibn Hanbal, wannan kuma shine magana ta Imam Ahmad bin Hanbal akan cewa wannan hadisin ya shahi azumin alwashi ne.
Amma duk da akan azumin alwashi ne, hatta azumin Ramadan yana shiga, domin azumin alwashi dole ne, shi ma Ramadan dole ne, kenan hukuncin su guda ne. Malai haddathana Muhammad ibn Kathir akhbarana Sufyan an Abi Hasin an Sa'id ibn Jubair an Ibn Abbas, daga Ibn Abbas qala ya ce idza marida ar-rajulu fi Ramadana, idan mutum yayi rashin lahiya a cikin Ramadan, thumma mata, sannan ya rasu, wa lam yasum, bai samu yayi azumin ba, ma'ana ya ramka azumin da ya kubuce masa, ut'ima anhu, za a biya masa, za a ciyar da masa, ma'ana za a hudda masa kono. Wa lam yakun alaihi qada'un, kuma babu ramko a kansa. Wa in kana alaihi nadhrun, idan kuma ya kasance akwai a kansa alwashi, qada anhu waliyuhu, to majibincinsa zai biya masa. Wannan hadisin, wannan maganar ta mai yake da suna Sufyan ta Ibnu Abbas, abin da take nuhi tana bambanta wanda suka mutu ana biyan su azumi gida biyu. Wanda suka mutu ana biyan su azumi kala biyu ne. Akwai mai yake da suna man mata wa tamakkana alqada'a qabla an yaqdi, wanda ya rasu kuma ya samu damar ya biya azumin amma har ya mutu bai biya ba. Na biyu shine man mata qabla an yatamakkana min alqada, wanda ya mutu kamin ya samu damar biyan azumin. Bil misali ya tadhi al maqal. Wannan mutum ne cikin azumin Ramadan, azumi ya raba tsaka, sai ya kamu da rashin lahiya, aka kwantar da shi likita, har azumi ya wuce bai yi azumi ba, kenan an bisa azumin kwana 15. Har azumi ya wuce yana ta rashin lahiya, har sai da aka yi wata 5 bayan azumi baya da lahiya, bai samu lahiya ba, a cikin rashin lahiyan nan ya rasu. To shi wannan mata wa lam yatamakkan min alqada, ya rasu kamin ya samu damar biyan azumin. To shi wannan ba dole ba ne a biya masa wannan azumin, domin la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. An gane ko? Kenan bai samu lokacin ba ne, bai samu istita'a ba, tunda yayi tarshin lahiya bai samu daman biya ba. To amma shi kuma wannan a cikin watan Ramadan ya kamu da rashin lahiya, tsakiyar watan Ramadan, har Ramadan ya wuce bai samu lahiya ba, sai bayan Ramadan, bayan sallah sai ya samu lahiya. Bayan ya samu lahiya an yi wata 5 ko wata 2 ko ma wata guda sai ya rasu. An gane ko? To shi wannan tamakkana min alqada wa lam yaqdi, ya samu damar ya biya amma bai biya ba har ya rasu, tunda wata biyun da ya samu lahiya lau sun isa ya biya azumi. Kenan yayi sakaci ne bai yi ba har ya mutu. To shi wannan dole sai an biya masa ne, sai an biya masa wannan azumi. Suwa za su biya masa? Su ne magadansa, waliyansa. In mace ce har mijinta yana cikin masu biya mata. Kenan wannan yana daga cikin abin da ya kamata a lura idan Allah ya sa, musamman mata su da ana yawan samun tawaya ta azumi gare su, yana da kyau in suka rasu a riƙa binciken in ana biyan su azumi dan a biya musu. Wannan shine kenan, domin haƙƙi ne. Kuma manzo Allah yake cewa wa dainullahi ahaqqu an yuqda, bashin Allah shine hi cancanta a biya. Jiya ban gane jiya ba, jiya jiya to ya rasu jiya, yanzu sauran azumin kake nuhi za a biya masa? A'a, ba za a biya masa tunda bai ga kwanakin ba. An gane ko? Kawo mutum ne ya rasu yau, yanzu za a ce kwanakin da za su zo nan gaba dukkaninsu sai an biya mishi azumin? Ai bai da rayuwa ko? Domin lam yashhad lil ayyam, Allah kuma cewa man shahida minkum ash-shahra falyasum, kenan shi bai halarci kwanakin ba. Wannan shine kenan. Kenan ana magana akan wanda ya ga kwanakin sai dai ba ya da lahiya ne, bai samu yayi su ba. Wannan shine kenan, wallahu ta'ala a'lam. Malai ce babu sawmi fi safari, babu mai bayani akan azumi a cikin balaguro. Ma'ana idan mutum yana a cikin balaguro dole ne sai yayi azumi, ko kuma in ya ga dama yana iya ya aje, kuma bai ma halatta ya azumin ba. Ina azumi a cikin balaguro. Malai ce haddathana Sulaiman ibn Harb wa Musaddad qala, sun ce haddathana Hammad an Hisham ibn Urwa an abihi an Aisha anna Hamzata al-Aslamiyya, al-Hamza al-Aslami sa'ala an-nabiyya, ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faqala, ya ce ya rasulullah, ya ma'aikin Allah, Inni rajulun asrudu sawma, ni mutum ne mai yin azumi gaba ɗayansa, ma'ana in azumi ya kama gaba ɗaya nake yi, duk uzuri bana aje shi. Shine ma'ana asrudu sawma, ai utabi'u as-sawm. Kenan ni mutum ne mai yin azumi gaba ɗaya. Afa asumu fi safari, shin zan iya in yi azumi a cikin balaguro dan ni ban son in aje azumi? Qala, ya ce sum in shi'ita, in kana so ka yi azumi, wa aftir in shi'ita, in kuma kana so ka mi, in kuma kana so ka aje. Kina an bashi zabi. An gane da ke ko? Wannan shine kenan. Malai ya ce haddathana Abdullah bin Muhammad an-Nufaili, haddathana Muhammad ibn Abd al-Majid al-Madani قال سمعت حمزة بن محمد بن حمزة الأسلمي يذكر yana ambatawa anna abahu akan cewa ma'aifinsa akhbarahu ya bashi labari an jaddihi daga kakansa. Qala ya ce qultu ya rasulullah, nace ya ma'aikin Allah, inni sahibu zahrin, ni ma'aboci dabbobi ne, wa alijuhu. An gane da kyau ko? Kenan az-zahar su ne dabbobi ko dabba, duk abin da ake hawansa ana ce masa zahar. An gane ko? Raƙumi, jaki, akuya tana ciki? Ba ta ciki? Da sauran ku kenan, azumin bai nisa ba. Na zo ku ce min akuya na ciki. Kenan abin da ake hawa dan balaguro ana ce mishi zahar. Kenan ni mutum ne mai dabba, wa alijuhu ay asta'miluhu, ina aiki da dabbar, usafiru alaihi, ina balaguro akan dabbar, wa akrihi, kuma ina ba da hayar dabbar, haya ta dabba. Wa innahu rubbama sadafani hadha ash-shahr, kuma lallai mai yiwa wannan watan yana daidai da ni, ya'ni Ramadan, ma'ana wannan watan yana na Ramadan, yana samu na, ana iya yin daidai da watan Ramadan. Wa ana ajidul quwwa, alhali ni ina jin ƙarhi, wa ana shabun, domin ni matashi ne, wa ajidu bi an asuma, ina iya in yi azumi, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ahwana alayya, shi in yi azumin shi yahi sauƙi a gare ni, min an uakhirahu. An gane da kyau ko? Bi an asuma ya Rasulullah ahwana alayya min an uakhirahu, ya ce in yi azumi ya manzon Allah shi yahi mini sauƙi ne a wurina da in jinkirta azumi sai daga baya in ce in biya sa. Shine abin da yake nufi. Ni matashi ne, ina jin ƙarhin in yi azumi, shi ya ma sauƙi a gare ni duk da ina cikin balaguro, da a ce in bari sai daga baya in yake da suna in ramka sa, fa yakunu dainan, sai ya kasance bashi a gare ni. Kun san bashi yahi komi wahalan biya, hatta azumi na bashi yahi wahalan biya, kai tare da mutane yahi sauƙi da sai daga baya ka biya shi. To shine yake cewa, sai ya ce afa asumu ya rasulullah a'zamu li ajri aw aftiru, to in yi azumin a cikin balaguro shi yahi girman sakamako na lada, ko kuma in aje azumin a cikin balaguro? Qala, sai manzo Allah ya ce ayyu zalika shi'ta ya Hamza, duk wanda kaso daga cikin su daidai ne ya kai Hamza. Sai dai hadisin da'ifi ne, amma wancan hadisin na baya duka ma'anan su guda yana mishi shaida. حدثنا مسدد حدثنا أبو عوانة عن منصور عن مجاهد عن طاووس عن ابن عباس قال خرج النبي صلى الله عليه وسلم من المدينة إلى مكة. Manzo Allah ya huta daga Madina zuwa Makka, hatta balaga Usfana, har sai da yake a wani wuri da ake cewa Usfan, thumma da'a bi ina'in, sai ya kira da a kawo masa me yake da suna ƙwarya ta ruwa, farafa'ahu, sai ya daga ƙwaryar kowa na gani, ila fihi, zuwa ga bakinsa, liyuriyahu nasa, dan mutane su gan shi da ya kare azumi. Wa dhalika fi Ramadan, kuma wannan ya kasance a cikin Ramadan. Fa kana Ibn Abbas yaqulu, sai Ibn Abbas ya kasance yana cewa qad sama an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, haqiqa manzon Allah yayi azumi, wa aftara, kuma ya aje a cikin balaguro, wataran yayi azumi, wataran kuma ya aje. Faman sha'a sama, da haka duk wanda ya so yayi azumi yayi, wa man sha'a aftara, wanda kuma ya so ya aje azumi. An gane da kyau ko? Asalin wannan hadisin za a je a wajen Fathu Makka ne.
Kun san mafi da yawa daga cikin yaƙoƙin da aka yi a lokacin manzo Allah, da yawa daga cikin su ma cikin Ramadan aka yi. Misalin Fathu Makka da Ghazwatu Tabuk, dukkanin su cikin Ramadan aka yi. Wannan sai nuna ashe watan Ramadan ba watan ragwanci ba ne. An gane ko? Ana so lokacin da mutum yake azumi a ga alamar jarumta tare da shi. Amma ka langabe hakan ga kaman malku. Na ga wani ya tashi ba da kai nake ba. Zala yake cewa al-mu'minul qawiyyu, mumuni mai ƙarhi, khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Shi alkhairi da mumuni rago. An gane da kyau ko? Wannan shi ne kenan. A taƙaice dai Ramadan ba watan ragwanci ba ne. Wannan shi yasa turawa ma suke sukan musulmai. Suke cewa ba lokutan da musulmai ke ragwanci sai cikin Ramadan. To dan me yasa za a cewa watan yana amfanin su alhali yana sa musu ragwanci? Wannan shine yana daga cikin shubuhin da to waye ja wannan kenan, musulman suka ja wannan. Kenan yana da kyau in mutum yana azumi kada ya nuna ragwanci, ka nuna jarumta. An gane da kyau ko? Jayyid. A taƙaice da aka zo wannan za a ta yi wannan Fathu Makka kin, to suna ɗauke da azumi a tsananin rana a cikin duwatsu da rana, tsakiyar rana, ga kun babu inuwa. Sai wasu daga cikin sahabbai suka fara faɗuwa. Sai aka ce ma ya manzon Allah, mutane da yawa suna ta faɗuwa dan saboda wahala ta azumi da rana. Sai manzon Allah ya ce a kawo mishi ruwa. Sai yayi tsaye a gaban su, kowa na kallo, ya ɗauki ruwan ya sha. Dan me yasa manzon Allah ya yi haka? Dan saboda ya me? Ya sawaƙe musu. An gane da kyau ko? Dan ya sawaƙe musu, ba wai shi dan bai iya ba, dan saboda ya me? Ya sawaƙe masu habbansa. Wannan yake nuna yadda manzon Allah yake tausayin mu, yake jin kanmu. Wannan shine kenan. Kenan manzon Allah ya aje azumi, su ma sauran suka aje azumi. An samu wasu wanda ba su ma aje ba, sai manzon Allah ya ce ula'ikal usa, ula'ikal usa, wannan sun saba, wannan sun saba. Me yasa za su wucewa da azumi alhali sun gani na aje ma ni da kaina? Wannan sai ke nuna yana daga cikin ɗabi'a ta musulmi, in ya ga ‘'yan uwansa suna a cikin wata damuwa, wata matsala, ya kama musu. Ana a cikin farin ciki ka kama musu. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Malai ya ce haddathana Ahmad ibn Yunus, ya ba mu labari Ahmad bin Yunus, haddathana Za'idatu an Humayd al-Tawil an Anas qala safarna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi Ramadan. Mun yi balaguro tare da ma'aikin Allah a Ramadan. Fasama ba'duna, sai wasunmu suka yi azumi, wa aftara ba'duna, wasunmu suka aje ba su ɗauki azumin ba. Falam ya'ibi as-sa'imu 'ala al-muftiri, sai mai azumi bai aibanta mai buɗe baki ba, walal muftiru 'ala as-sa'im, haka kuma wanda ya aje azumi bai aibanta wanda ya ɗauki azumi. Ma'ana suna balaguro, ya ce wasu su ɗauki azumi, wasu ba su ɗauka. Masu azumi ba sa cewa a ku shirar gayi wai dan balaguron ga da za a shi sun aje azumi. Su kuma wanda suka aje azumi ba su cewa ku shi ɗan tsananta ma kai, Allah ya muku sauƙi kuma ku ce sai kun ɗauki azumi. Kun gani wannan me yake nunawa? Adalcin sahabbai da yanda suke kyautata ma junan su zato. In kai kana yi dan kaga wani baya yi, kada ka aibanta sa, baka san uzurin da yasa ya aje ba misali. Wannan shine kenan. Ko kuma kana wata ibada kaga wani baya yi, to mai yawa baka san akwai ibadar da shi kuma yake ba wadda kai baka ne, wadda kai baka yin ta. Malai ce haddathana Ahmad ibn Salih wa Wahab ibn Bayan. Al-ma'na, ma'ana qala su dukkan su sun ce haddathana ibn Wahab haddathani Muawiyah ar-Rabi'ah ibn Yazid annahu haddathahu an Qaza'a, ya bashi labari daga Qaza'a, qala ya ce ataitu Aba Sa'id al-Khudri, na zo a wajen Abu Sa'id al-Khudri, wa huwa yufti nasa, yana ba mutane fatawa, ma'ana ana masa tambayoyi, wa hum mukibbuna alaihi, alhali sun tsananta a kansa, ma'ana sun tsananta, kowa na tambaya, an kibar shi ma ya shaida, wanga ya tambaya, wanga ya tambaya. Fantazartu khalwatahu, sai na jira keɓantarsa, ma'ana na jira mutane su watse. Falamma khala, a lokacin da ya keɓanta daga mutane, mutane suka watse, sa'altuhu an siyami ramadana, na tambaysa game da azumin Ramadan fi safari, a cikin balaguro. Faƙala, sai ya ce kharajna ma'a annabi sallallahu alaihi wasallam fi Ramadan, mun hita tare da ma'aikin Allah a cikin watan Ramadan, amal fathi, shekaran buɗin Makka. Fakana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasumu, sai ma'aikin Allah ya kasance yana azumi, wa nasumu, haka mu ma muna azumi, hatta balaga manzilan, har sai da ya kai a wani masabki, min manazil, daga cikin wuraren sabka. Faqala, sai ce, innakum qad danawtum min aduwwikum, lallai ku kun matso ma maƙiyanku, ma'ana kun kusa shiga Makka inda za ku yi yaƙin. Wal fitru aqwa lakum, kuma ku aje azumi shi hi muku ƙarhi, shi zai sa ku hijin ƙarhin yaƙar maƙiya. Fa asbahna, sai muka wayi sahiya, minna sa'imu, daga cikin mu akwai mai azumi, wa minnal muftir, kuma akwai wanda yake aje azumi. Qala, ya ce, thumma sirna, sai muka yi tahiya, fa nazalna manzilan, sai muka sabka a wani masabki. Fa qala, sai ya ce, innakum tusabbihuna aduwakum, lallai ku za ku shiga da sahi a wajen maƙiyanku, wal fitru aqwa lakum, kuma ku aje azumi shi yi muku ƙarhi. Fa aftiru, dan haka ku aje azumi, kada ku ɗauka don ku samu ƙarhin yaƙar maƙiya. Fa kanat azimatan min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wannan sai ya kasance wani me yake da suna, wani tsanantawa ne ko kuma wani taukidi ne, wani ƙarfafawa ne daga manzon Allah na a aje azumi, shine azima. Azima wataran yana ɗaukan ma'anan umurni, wataran yana ɗaukan ma'anan wajibi, wataran yana ɗaukan ma'anan kaman abin da aka ba ƙarhi aka tsananta a kansa. Qala Abu Sa'idin, Abu Sa'id ya ce, thumma laqad ra'aytuni, sannan haƙiƙa na samu kaina asumu, ina azumi, ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam, tare da ma'aikin Allah, qabla zalika, kamin wannan, wa ba'da zalika, da kuma bayan wannan. Ma'ana bayan manzon Allah ya umurce su da cewa su aje azumi, wasu sun aje, wasu ba su aje ba. A lokacin sun fahimci cewa manzon Allah ya ce su aje ne ba dan umurni ba ne na dole, a umurni ne na istihbabi. Dama ba ta'rifin al-mustahab shine a malamai usul suke cewa ma amara shari'u ala ghairi wajhi al-jazmi fa huwa mustahabbun. Ma amara shari'u ala ghairi wajhi al-jazmi fa huwa mustahabbun. Abinda ake cewa mustahabbi shine abin da shari'a ta yi umarni a yi ba tare da ta ce dole ba ne sai an yi. Kenan manzon Allah ya ce musu su aje azumi, amma ba ya ce ba dole su aje azumi. To shi yasa wasu suka ɗauka, wasu musulmi ba, wasu ba su ɗauka ba. Wanda suka ɗauka suna jin koda suna da azumi suna da jarumta ta yaƙi, shi yasa ba su aje ba. Wanda suka aje ko suna jin in suka aje za su yi jin ƙarfi. Mala ya ce babu ikhtiyaril fitri, babu mai bayani akan zaɓin buɗe baki. Abinda ake nuhi shine malamai sun kasu kaso biyu game da in ana balaguro. Akwai malaman da suka ce in kana balaguro mustahabbi ne ka aje azumi. Kenan su sun yi ganin cewa in kana balaguro ka aje azumi shi yahi lada. Wasu kuma suna ganin a'a, mutum yayi azumi shi yahi lada. To yanzu nan malam zai kawo dalilan kowanne daga cikin su ne. Yanzu wannan babin zai muna bayanin dalilu man ra'al fitra ahsanu, me yake da suna, min as-sawm fi safari. Dalilan wanda suke ganin in kana balaguro ka aje azumi shi yahi da ka ɗauki azumi. Malai ce haddathana Abul Walid at-Tayalisi haddathana Shu'batu an Muhammad ibn Abdurrahman يعني ابن سعيد يعني ابن سعد بن زرارة عن محمد بن عمرو بن حسن عن جابر بن عبد الله أن رسول الله صلى الله عليه وسلم للي من ظن الله رأى رجلا يا قوني متون يظلل عليه أنا للبيسا معناه كمان أنا يمس إنوة دن سنن رانا والزحام عليه mutane sun yi dandazo a kansa. Faƙala sai ce laisa min albirri siyamu fi safari, baya daga cikin ɗa'a yin azumi a cikin balaguro. Wannan kenan shine dalilin masu ganin cewa in kana azumi abin da ya dace, in kana balaguro abin da ya dacewa ka aje azumi. Domin manzon Allah ya ce ma wannan mutum baya daga cikin biyayya balaguro a azumi. Amma sai dai malamai suna fassara sa da cewa ai manzon Allah bai faɗi haka ba sai da ya ga wannan mutumin ya shiga a cikin tsanani.
Kenan shi ga wannan mutumin, tunda ya san yana wahala in zai yi balaguro ya azumi, to kenan dan me yasa zai ɗauki azumi? Kenan ya aje azumi kenan. Kenan alhadithu laysa ala itlaqihi. In an tahi akan itlaqakin hadisin, kenan kowa ba zai azumi ban yana balaguro. Alhali kuma mun ga manzo Allah yana azumi yana balaguro. حدثنا شيبان بن فروخ حدثنا أبو هلال الراسبي حدثنا ابن سوادة القشيري عن أنس بن مالك رجل من بني عبد الله بن كعب. Daga Anas ɗan Malik, amma Anas ɗan Malik yin wani mutum ne daga cikin Bani Abdullahi bin Ka'ab, ikhwati Bani Quraish, ɗan uwan Bani Quraish. Anas bin Malik sahabi biyu ke da kai masu suna Anas bin Malik. Akwai Anas bin Malik khadim Rasulillah, akwai Anas bin Malik mai ke da suna wanda ake ce ma Abu Umayya. An gane da.